Akwai wani abu da ya faru kwanaki a Abuja. Wani malami na Alƙur'ani wayayye ɗan zamani. Wani mai kuɗi ɗan boko ya nemi ya dinga karantar da 'ya'yansa karatun addini. Ko da ya ɗauke shi akan zai karantar da addini ga 'ya'yansa, yana biyansa albashi. Mu ɗauka albashin yana biyansa kamar 30,000, kamar 30,000. Shi kuma yana jin daɗi saboda dama shi ilimin addini, inna ma nudarrisukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. In ka ba an baka, kawai dai an gode abin da kai ne, amma ba ladan ake biyan ka ba. Dan haka bai damu ba, bai ga cewa wannan kuɗin yayi kaɗan ba. Ana ci gaba da tafiya haka, yana karantar da yara, yana jin daɗi. Wata ran malamin su da yake musu lesson, wanda ya ɗauko musu yana koya musu physics, chemistry, maths da sauran abubuwan science, sai ya samu aiki, sai ya daina zuwa. To shi kuma wannan malamin da ya gama karatunsa na Ƙur'ani da koya musu baƙin Larabci da ilimin addini, sai ya ga to tunda malamin baya zuwa, shi ma shi yasa nace muku wayayye, dan ya mai ido biyu ne, ba ido ɗaya bane da shi. Shi ma yayi nasa chemistry ɗin, biochemistry yayi, amma ba da shi yake aiki ba, karatar da Alƙur'anin yana so yayi ne. Dan haka sai yake koya musu. Baban nasu ya dawo wata ran, sai ya ga malami ya bar ƙira'a, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra, ya bar wannan. Sai ga ya koma lissafi, ana ta buga turanci, ana ta formula, minus b plus of minus square root of b square minus 4ac all over 2a. Yace, "A mala, ashe kayi karatu." Kun fahimci abin da nake nufi? Ma'ana wannan shine karatu shi a wajensa, wannan baban yaran, wannan shine karatu, wancan ba karatu bane. Wancan karatun addini shi ba karatu bane, kawai dai ana yi ne. Sai ya ce, "Eh to ai ni ma na yi biochemistry kaza da kaza da kaza." Ah, ya da kyau ya yi. A to a ci gaba da musu mana. Ya ce, "To ba matsala." Bai ma tambaye shi nawa zai ba su ba, watakila da ya bar shi ma bai kara masa kuɗi ba, shi ba zai damu ba. Sai da wata ya kare, lokacin biyan kuɗi yayi ko, to maimakon ya ga 30,000 ɗin da ake tura masa, sai ga an tura 130. To ya ɗauka shi alaji ne, kuskure, maimakon ya danna 30 sai ya danna ɗaya a farko. Sai ya kira shi ya ce, "Ranka ya daɗe, ko ga kuɗin nan da ka tura, na ga yayi yawa." Na ce kuna ga kuskure kai, turo min account ɗin da zan maida maka. Ka san ustazan nan akwai ƙoƙarin kamanta gaskiya, ko ba haka ba? Insha Allah. Sai ce, "A ai duka naka ne ai, da yake ai ka koyar da su wancan din na lesson din." Yace, "A dama ni 30 ake ban ne wajen awa 2, shi a awa 1 a bashi 100." Yace, "Kai dama haka kake yi?" Yace, "To haza firaqu baini wa bainaka." Yace, "To na daina duka." A akwai rena Alqur'ani mana, ba ku gane ba ne? Akwai rena Alqur'ani. Karantar da Qur'ani tukuicinsa 30,000, duk da yana neman ladansa a lahira, ko yana neman ladansa a lahira, amma akwai kaskantar da karatun Alƙur'anin ai. Dan me za a kaskantar da karatun Qur'ani? Yace to ya daina, tunda dai abun nasa haka ne, ni kuma a waje na ya mun daidai, wataƙila kwa iya sabawa da ni, amma an wulakantar da Qur'ani. Physics, chemistry shi ne fa Alƙur'ani. Kun san wahalar da ake sha haddace Alƙur'ani? Idan fa ka haddace Alƙur'ani izu 60, baiwa ce daga Allah. Dan ba haka ba, ba za ma ka iya yi ba ai. Kun taba ganin hafizin Bible? Kun taba ganin wanda ya haddace Mamadu Ebeneta? Ko ba a koratar da shi yanzu? Akwai shi ko? Eh, Mamadu Ebeneta na koyan Faransanci, ko Brighter Grammar na koyan Turanci, kun taba ganin wanda ya haddace? Ko Nobel na 'yan boko katan nan, kun taba ganin wanda ya haddace duka? Sai dai ka ɗan wani ɓangare ka ɗan haddace. To Qur'ani sawwaƙewa ce ta Ubangiji. Wala qad yassarna al-Qur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Ai yassarewa ce ta Ubangiji. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimuna. Ai sawwaƙewa ce ta Ubangiji. In aka fara karatun Qur'ani tun bayan sallar asuba Wanda ya haddace fa zai yi ta karantawa ne sai rana ta faɗi sannan zai gama. Sai faɗuwar rana. Ku duba duka wannan karatun tun daga fitowar rana har faɗuwar rana yana karatu daga kwakwalwarsa. Malam, ba sauƙin Ubangiji ba, ta ina za ka iya? To kuma shine za ka haɗa shi da wata formula physics ko chemistry. Ai ba ma kimanta Alƙur'ani yadda ya kamata. A baki ne dai da Alƙur'ani an faɗa muna da kishin addini na baki, amma a gaske ba masu kishin addini ba ne mafi yawan mu. Don haka mu yi ƙoƙari mu ba da muhimmanci ga karatun ilimin addini. Kada ka zama duk abin da za a yi na duniya kana gaba, amma an zo abin addini sai dai ka koma baya.